Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawabin ɗaya daga cikin wato 'yan fina-finan Hausa wacce ta sami wasu mukamai a gwamnatance cikin abin da ya shafi harkokinsu na fina-finai, wacce ake cewa Rashida Mai Sa'a. Na ci karo da bidiyon ta, ta fito tana magana game da shi wancan ɗan fim yake cewa Adamu Zango, game da maganganun da yi. Gabanin maganganunta ban so in ce komai ba, sai dai na ci karo da magana ta bayan da na ga wani shiri da Freedom Radio Nigeria suka yi, inda suka tattauna da wasu daga cikin abokan harkar su, waɗanda mafi yawan su maganganun suna nuni da kamar ciwon damuwa ne ya kama Adamu Zango yake waɗancan maganganu. Inda ma ƙarshe Freedom Radio ɗin suka tike da hira da wani masani akan halayyar ɗan adam, inda ya faɗi cewa dama shahararru galibin su haka ƙarshen su yake kasancewa, wani haukace, wani kuma shaye-shaye da wasu maganganu makamanta haka waɗanda ya faɗi. Waɗannan maganganu da ta yi su suka zabar da ni ɗauko maganarsa. Mai Rashida Mai Sa'a ta faɗi, mai wancan mutum waɗanda ake ce musu masana halayyar ɗan adam ya faɗa. Duka bari mu saurari jawabansu a jere, da bisani sai mu faɗi abin da za mu faɗi a kai. Bari mu fara da maganar da ya faɗa, sannan kai tsaye mu biyo baya da maganar ita Rashida, daga baya sai mu faɗi duk abin da muka yi niyyar faɗa.
To shin wani irin kallo masana ke yi wa wannan batu? Farfesa Abdalla Uba Adamu masani ne mai bibiyar harkokin Kannywood, ya ce haƙiƙa Adam Zango ya taso cikin karsashi kuma tauraruwarsa na haskawa, sai dai daga bisani ya gamu da kusufi.
A ko'ina mutane suka taru masu basira da fasaha, aka ba Allah ya ba wani daga cikinsu ɗaukaka fiye da shauran, to fa dole ya samu hassada da ƙyashi daga wajen abokan aikinsa. Abin damuwa ne ƙwarai da gaske a ce yau ka ta taimaka wa mutane kuma sun juya maka baya kai lokacin da kake buƙatar taimakon su. To amma magana ta gaskiya kan ne dama ta gaji wannan, amma kuma ba ita kaɗai ba. Masana'antu na makaɗa, na mawaƙa, na marubuta da kuma mutane da suke harkar kamar a ce wasannin wasan ƙwallo ko dai kuma wasanni ko kuma fashion, duk su ma ana samun ire-iren waɗannan abubuwan. Ran da aka ce tauraruwa ka ta riga ta yi ƙasa, to fa kenan kowa sai ya bijire maka ya banza da kai. Sai dai in Allah ya taimake ka kuma tauraro ta ka ta sake ɗagowa, sannan kuma sai ga ana rabobinka.
Shi kuwa Farfesa Sani Lawan Malumfashi, masanin zamantakewar ɗan adam a Jami'ar Bayero da ke Kano, cewa ya dama can ai su taurari a haka suke karewa. Galiban ƙarshen su sai kaga daga ciwon damuwa sai ta'ammali da miyagun ƙwayoyi domin nishaɗantar da mutane da suke yi, su ba sa iya nishaɗantuwa.
Whitney Houston ta samu matsala ta drugs da depression ita ma. Michael Jackson ya samu matsala na drugs da depression. Duka manya-manyan celebrities na duniya haka rayuwarsu take. Bayan ma Adam Zango, wasu ma za su biyo sahu. Dama wani al'ada ce tasu. Suna farantawa amma su suna cikin baƙin ciki. Kalaman shi wannan bawan Allah kalamai ne da suke auna damuwa, depression. Saboda me? Saboda ƙalubale na rayuwa da yake fuskanta a halin yanzu.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar TikTok da al'ummar duniya gabaki ɗaya. Da farko dai ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Mai magana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, shugabar mata jarumai ta Association of Kannywood Female Artists a kafa, sannan kuma mataimakiyar shugaban ƙasar 'yan fim ta Arewa Filmmakers Association of Nigeria, wato Vice President Arewa Filmmakers Association of Nigeria, sannan kuma trustee ta Arewa Filmmakers of Nigeria. So gaskiya ban fiya fitowa ne magana irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ba a matsayina na shugaba, amma alal hakika akan magana Adam A Zango ɗin nan, duk wani group da nake ciki na Kannywood, duk abubuwan da suke tafiya ina gani, amma ban yi magana ba. So amma ina son na yi maganar ne a buɗe kamar yadda ake yin maganar a rurrufe an ƙi a buɗe ta. Magana domin Allah, duk maganganun da Adamu ya faɗa, wallahi wallahi ba wata magana da take ta ƙarya a cikin magana da Adam A Zango ya yi. Duk mu faɗa wa kanmu gaskiya, kowa industry, kowa a masana'antar nan ya san ni idan har na fito na faɗi magana, to fa ni fa ko akan gaskiya ko kashe ni idan za a yi, wallahi sai na faɗe ta. Shi yasa wani lokacin ban fiye son yi magana ba. Maganar Allah, yau a ce idan ma wani abu ne yake damun Adamu Zango, akwai ciwo ka zo ka gina mutane, Kuma su zo su daina ganin mutuncinka. Abin da ya kamata duka mu ba mu faɗa wa kanmu gaskiya. Yau idan Adamu ya fito ya faɗi wata magana, ya ce ai wane kaza, wane kaza, ko kuma a masana'antar fim ba a kyauta mishi ba, kamata yi shugabanci ya kirawo Adamu, a zo a zauna da Adamu a ji meye matsalarsa. To me amfanin shugabancin da aka yi? An yi shugabanci ne domin ɗaya idan yana cikin wata damuwa a kirawo shi, ko kuma in yi ba daidai ba a kirawo shi a ladabtar da shi, ko kuma in yayi abin da bai dace ba a kirawo shi a mai magana. Dole dai na riga na san magana ta wata ba za ta yi wasu daɗi ba. Ko akan maganar zancen aure da Adamu yake, akwai mutumin da yake iya hammala bakin ciki a ransa, akwai kuma mutumin da wallahi baya iya hammala bakin ciki a ransa, dole sai ya fito ya faɗa wani ya ji sannan hankalinsa zai kwanta. Akwai mutumin da yake wannan haka Allah ya mishi baiwarsa, ba wai yana yi ko don tozarci ba. Ba mutumin da zai so ya tozarta kanshi, ba mutumin da zai so ya ɗauko issue ɗin family ɗinsa ya ce zai kawo shi social media ya faɗa, babu, sai wanda bai san me yake yi ba. To amma akwai wani abu da idan ya ci ka, ya ƙure ka, ya kai ka bango, sanda ma za ka zo kai magana baka sani ba. Akwai kaddara ta rayuwa da Allah yake jarabar bawansa da aure da haihuwa, da ba kaddarar da Allah baya jaraban bawansa. Kuma Allah da kuke gani baya yin ba daidai ba, duk abin da Allah ya daidai ne. Allah kuma baya sabon aiki. Tun lokacin da aka halicce ka, tun lokacin da aka rubuta maka kaddararka. An yi magana akan matan Adamu da Adamu ya yi aure ya rabu da matansa. Wallahi wallahi, to me in dai ni ce producer ko na isa, wallahi ba zan ɗauko mata Adamu wacce bata taɓa yin fim ba na ɗora mata kyamara, wallahi ba zan yi ba. Saboda mutuncin ɗan uwanmu na masana'antarmu da muke tare da shi, dole mu kalli wannan abun fa. Dole sai mu ne wa junanmu uzuri. Amma ka zo mata Adamu ta zo har rububinta ake, ai mata Adam A Zango ce a sata a fim. To me riba ka in kayi? Me ribar ka? Baka da wata riba idan ka yi haka. Ni tun da na fara fim, ina jin ranar da aka fara dora min kyamara a duniya, da Adamu Zango aka dora min kyamara. Kuma Adamu Zango yana cikin mutanen da yasa aka sani a wannan fim ɗin da na fara yi na farko a rayuwata, Jariya. Ba zan taɓa manta da wannan alkhairin da ya min a rayuwata ba wallahi. Duk abin da na zama industry shine sila. Kuma duk wani wanda ya gani ya fim da ni ko ya ma'amala da ni ta rayuwa, Adam A Zango, ni ina ɗaya daga cikin mutanen da Adamu zai bugi ƙirji ya ce shi ya saka ni a fim. Shi ya fara saka ni a cikin fim ɗin Abubakar Sani, Taraliya, sorry, Jariya. Muna cikin fim ɗin Abubakar Sani, mun gama Jariya kaf, mun gama shi, mun an gama, an fara editing, Ali Nuhu ya saka ni a cikin wani fim Taraliya. Na yi fim ɗin Taraliya ko sun biyar ne ko shida, na bar masana'antar gaba ɗaya, na ce ni ba zan iya fim ba, akwai wahala. A lokacin ma na tafi Saudiya tun azumi, ban dawo sai bayan babbar sallah. Muke magana da Adamu, mi waya da shi, har mahaifiyata ta kira Ali Nuhu ta magana da shi, ba zan taɓa mantawa ba. Akan maganar zancen fim, ta ci sun banni na yi fim, amma fa a lambu shi ne silar shiga ta, shi yasa aka ɗauki fim sun kutukum aka yi mini. Shi yasa ni kuma lokacin da na yi sa'a, duk fim ɗin da zan yi a kamfani na har kawo yanzu, in zan yi producing ɗin fim, Adamu yana cikin characters ɗin da zan saka a cikin fim ɗina. Ina ɗaya daga cikin mutane. So ina ɗaya daga cikin wa'inda Adamu A Zango idan ya ce ya gina mutane a masana'antar nan, ya gina, saboda ba abin da ban zama ta silar fim ba. Na yi aiki da gwamna, na yi aiki da shugaban ƙasa, na yi aiki da matar shugaban ƙasa, na yi aiki da ƙungiyoyi, duk silar dalilin fim. Na ɗaukaka a fim, na kai mutane maka a fim, na yi na yi na yi na yi na yi na yi a fim, ban san iya adadin abin da ne ba wallahi a industry da arzikin fim. Na gina gida, na siya mota, na gina wani gida ma, na kai wani maka, na ɗauki nauyin wani, duk ta silar fim. Kai na jari na da nake kasuwanci da shi yanzu ta silar fim na same shi wallahi. So Adam A Zango yana cikin ɗaya daga cikin mutanen da har abada ba zan daina mishi addu'a ta fatan alkhairi ba. Amma ina so mutanen mu su gyara kalamansu akan Adamu. Magana zance a cewa Adamu ya samu matsala, ya haukace ko yana surutai, wallahi wallahi akwai abin da ike sa mutum idan sai rufe yi magana da bai taɓa tunanin zai kawo akai ba. To ya kamata mu uzuri. Ni abin da nake so a matsayina na jaruma kuma shugaba a masana'antar nan, mu janyo Adam A Zango a jikinmu, mu ji menene damuwarsa, number one. Sannan kuma irin mu da irin waɗanda Adam A Zango ya taimakawa Su kusanci Adam A Zango kamar yadda ake kusantar sana. Ni ban taɓa barin Adamu ba, ya sani zai ga bidiyo na. Wallahi wallahi Adamu ya sani zai ga bidiyo na. Ko ban haɗu da Adamu ba, zan yi shekara 1, shekara 2 ban haɗu da Adamu ba, amma ba zan taɓa yin wata ko sati da Adamu ban yi magana da shi ba a social media, a WhatsApp. Idan bai min magana ba, zan mishi magana. Haka muke wannan rayuwa. Kuma lokacin da muka yi rayuwa ta aminci, ta rayuwa da ni da Adamu, Allah jikan Ahmad S Nuhu da Sadiq Mafiya, mun yi wata rayuwa wacce kowaye a duniya idan ɗaya rasa ɗaya dole sai ya shiga damuwa. Wani abin ma zai iya damun shi, tunda 247, 24 hours bacci ne zan ce kawai yake raba mu wani lokacin. To amma wannan abubuwan da ake da maganganun da ake, Allah ya sani ni bana jin daɗi. Adamun nan da damuwa a jikinsa, abin yana damun shi na rashin mutanen da ya ga ya isa da su. Sun ba wai fa hasada ba ce, kar ku ce wai hasada ce, saboda na ji a group group ɗinmu ina ta biyun ɗin maganganun mutane, ina jin wani yana cewa hasada. Kun ga number one, Adamu bai rasa kuɗi ba, bai rasa gida ba, bai rasa ɗaukakarsa da Allah ya bashi har gobe da jibi. Adamu ɗaukakarsa tana nan. Adamu yana cikin mutanen da Allah ya ɗaukaka wanda mu ma muke alfahari da irin wannan ɗaukakar da har yanzu duniya ta kasa mantawa da mu. Duk inda muka shiga sai an so mu, duk inda muka shiga sai mun samu fans, sai an bi mu, sai an yi murna, sai an yi alfahari da ganin mu, kuma wallahi sai an ɗauki hoto da mu. Akwai wannan ɗaukakar har gobe da jibi a jikin Adamu, Allah bai janye mishi ita ba, sai ƙaro mai ita yake yi. To amma abin da nake so mutane su gane, iri irin mutanen da Adamu ya ne ya taimaka a rayuwar duniya ya kamata su janyo shi a jiki. Kuma kai ma Adamu, ina miƙa maka wannan shawara ce nake baka a matsayin ni na ɗauke ka ɗan uwana na jini, wallahi ban ɗauke ka ɗan uwan industry ba, saboda kai ka riga ka san wace ce ni a wurinka. Duk abin da zai taso naka wallahi bakin rai nake yi, bakin fama, kai ka sani kuma kai shaida ne, kuma Allah ma ya sani. Ba abin da baka gani ba na hassada a rayuwa, dole wani abin sai ka rinka saka haƙuri a cikin rayuwarka. Kar ka manta fa Adamu, har gidan yara an kai ka, an kai ka prison dan kiyayya. Kuma Allah subhanahu wata'ala ce duk mutumin da ya shiga kurkuku wallahi sai na ɗaukaka shi. Ka sa wannan abin a cikin ƙwaƙwalwarka kuma ka saka a cikin kanka, kai ba wani ba ne, dole sai an maka hasada, kuma dole wanda ka taimaka din sai maka. Amma abu ɗaya ni nake so da kai, ka rinka saka haƙuri a cikin ranka, saboda mu idan muka ji ana faɗan magana akan ka ba daɗi muke ji ba. Kuma duk duniya industry zan bugi ƙirji in ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya taimake ni, ba wanda ya taimake ni in banda Adam A Zango da ya sa ni a fim, sai Sadiq Mafiya da ya rinka bakin ɗina a rayuwa yana nuna min ya za a nemi neman kuɗi, sai Ashiru na goma, Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya bashi lafiya. Wa'annan mutane ukun har in mutu ba zan manta da su a rayuwata a masana'antar fim ba, kuma ba shara a tsakanina da su wallahi sai fatan alkhairi. Kuma na san sun min, amma ni ba wanda zai fito da ƙirji ya ce min fim. Da kuɗi na nake yin fim, kuma da kuɗi na na suna a fim, kowa ya san sa'a shi ya fito da ni. Kuɗi na ne, da kaina na fitar da kuɗi na na juya kayana. To gaskiya yan industry ya kamata mu haɗa kanmu, mu daina wa 'yan uwan mu hassada, mu
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari jawaban waɗannan bayan Allah tsakanin wancan masanin halayyar ɗan adam da ita wannan 'yar fina-finan Hausa. Idan muka haɗa maganganun guda biyu, za mu fahimci cewa akwai lauje cikin naɗi game da batun Adamu Zango. Wancan masani da ya je wancan magana wanda ya je Freedom Radio ya wancan shiri, ba mu sani ba shin wato Freedom Radio su suka gayyace shi kawai a matsayinsu na wato masu yaɗa labarai suna so su ji ta bakinsa a bisa ɗabi'ar su, ko ko a'a ƙashin kansa ne ya je gidan rediyon Freedom Radio yake waɗannan maganganu, ko ko a'a yana da alaƙa da wasu 'yan fina-finan Hausa waɗanda suke ƙoƙarin kare kansu daga maganganun da Adamu Zango ya a kansu, ya fito ya faɗi abin da ka iya faruwa da shahararru, don hakan ya zama kamar shi ya ilmantar su kuma su riƙi wannan a matsayin garkuwa daga abin da Adamu Zango ya musu. Duka waɗannan abubuwan komai yana iya kasancewa. To amma dai maganar Rashida da aka saurara ta rushe ko ma menene ake faɗi game da wannan bawan Allah. Hakikanin gaskiya kafin ita na ƙara cin karo da wasu, na riga na ci karo da wasu maganganun wasu waɗanda suka tabbatar da cewa bawan Allah na ras yake a cikin hayyacinsa, babu wani nau'i na hauka ko shaye-shaye tattare da shi. A'a, hakika ce yake magana akan ta, ya yi wa mutane waɗanda suke wannan harka alkhairi sun butulce masa. Matsalolinsa na cikin gida matsaloli ne tabbatattu. Duka waɗannan abubuwan a wasu sun faɗa, kuma gashi ita ta fito ta tabbatar da hakan, wacce ta ma ɗaya ce daga cikin mutanen da take cewa ya yi musu alkhairi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan maganganu a cikinsu akwai darasa masu yawa.
Darasi na farko game da waɗannan abubuwa da suke ta kai komo game da shi Adamu Zango da abokan harkarsa, duka darasi mafi girma da za mu ɗauka shine dama wato duk wata hanya wacce ba hanya ce ta Allah subhanahu wata'ala ba, duk wata hanya da mutum zai bi wacce take tafiya ce ta son zuciya, to ƙarshen ta irin wannan abu. Duk wani gini da mutum zai yi a tafiyar da ba ta Allah ba ce, to gini ne akan ruwa. Domin inda hanyar Allah ce, ko da a ce kawa mutane alkhairan sun butulce, to ai ladan ka yana wajen Allah. Dama kun ji dai da bakin sa shi kansa ya ce baya sa ran lada, baya sa ran lada akan abin da ya musu. Nasa ayyukan na daban da yake tsakaninsa da Allah su ne yake sa ran lada. Amma waɗannan harkoki baya son wani, baya sa ran samun wani lada game da abin da suka yi. Zan so in yi amfani da wannan damar a wayar da kan mutane. Ba duk abin da mutane suke yawa a kai suke ganin daidai ba ne yake zama daidai a wajen Allah. Kada ku ƴan fina-finai su ruɗu da cewa wasu malamai sun yi shiru a kansu. So buɗe tunanin su yi tunani game da abin da ake gaya musu na gaskiya cewa fim bai halatta ba. Abubuwan da suke na kaɗe-kaɗe da raye-raye a fina-finai haramci suke aikatawa. Su tuna cewa duk dukiyar da ka ciwa da Allah da ita ran alƙiyama sai an ma hisabi a kanta harafi harafi. Duk abin da kai, duk taku ɗaya gaba Allah sai an tambaye ka game da dukiyar ka, ya ka same ta, ya ka kashe ta. Allah madaukakin sarki ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Za a tambaye ku game da ni'imar da aka muku. Manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam ya ci dabino ya sha ruwa, sahabbai suka ci dabino suka sha ruwa. Bayan sun koshi manzon Allah ya ce to wannan yana cikin ni'imar da za a tambaye ku. Idan za a tambaye sayyidina Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali ta ina ya samu dabinon da ya ci da ruwan da ya sha, da ya samu wace hanya bi da su, waye kai kuma zaka tara dukiya kace ba za a tambaye ka ba. Idan wanda ya nemi dukiya ta wata hanya ta kasuwanci kasabin tayyib, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi aka ce a ya rasul ayyul kasabi atyab, wani wa neman kuɗi ne fi tsafta? Manzo Allah ya ce me wato kullu bai'in mabrur, wato yake cewa amalur rajuli bi yadihi wa kullu bai'in mabrur. Sana'ar hannu, duk wani aiki da mutum zai yi na sana'ar hannu da dukkan ciniki wanda ya kuɓuta daga haramci, to wannan shine mafi tsarki mafi kyawun abin da mutum zai nema na dukiya. To kaga kenan wanda ma ya kasuwanci ya tara ko yayi wata sana'ar hannu ya tara, sai fa an tambaye shi wannan dukiya ya kai same ta, ta wace hanya kashe ta. Ya kuma wanda ya samu fina-finan su kuɗaɗen sa ta hanyar kiɗa da rawa da waƙa da ƴan mata da zaurawa ko ba da wasu can fasikai wala Allah, tunda suna cewa suna gala, su gafarce ni kakwace na cewa ƴan fina-finai su ce na ce musu dukkan su fasikai ne. To amma dai za a iya siffanta su da cewa cikin su akwai nagari, akwai wanda suke kuma duna zalik. To amma galan nan da suke yi, gala ba ta da wani sofa ne na kirki a tattare da. Ba na ji za a samu wani ɗan gala mutumin kirki, ba na ji. Amma a cikin fina-finai na'am, tunda ana yi ne da wasu tsare-tsare da ƙa'idoji da dokoki, ta iya yiwuwa a samu na kirki su shiga. Amma gala zalla ce ta baɗala, kuma mun ji yadda yake ta iƙirarin cewa ta hanyar gala ya tara kuɗaɗe. Subhanallah, muna nasiha gare shi ya tuba ya koma ga Allah, ya tsarkake neman sa ta hanyar halal, ya nisanci wannan hanya da Allah ya haramta masa. Sauran abokan harkarsa su ma su gane wannan gwara kansu da ake yi, wannan ya ci wannan ya ci amanar sa, wancan ya masa butulci, wannan tun a duniya ne. Idan ba su tuba ba, ranar gobe alƙiyama abin da zai biyo baya shi ya fi girma. Kun haɗu mazan ku da matan ku, yaran ku da manyan ku, masu shekarun ku da ƙarancin da ƙananan haka, da masu zurfin tunani da akasin haka, duka kun haɗa kan ci gaba da yin waɗannan harkoki da waɗannan fina-finai, tare da malamai na kiran ku cewa ku tuba ku daina, ba hanyar Allah ba ce. Tare da irin kalaman da kuke ji daga al'umma ku cewa suna lalata tarbiyya, an koyi kaza a fim, an koyi kaza a fim, amma kuna taurin kai. Dukan ku haɗa kan kuskure. A rasa wani cikin tsatsai da zai ce ya kamata a ce mu daina wannan fina-finai ko mu koma wata hanya ta daban. Duka kun haɗa kai. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu. Wannan dai yake da mutanen da gaba ɗaya suka haɗa kan cewa su gujewa annoba, mutanen gari guda aka rasa wani mutumin kirki, wani mai hankali da ya ce ba fa ku gujewa kaddara ba. Ƙarshe kaddarar da suke gujewa Allah ya ce su mutu, sannan Allah ya tayar da su. Da wannan ne malamai suke cewa duk wani laifi da jama'a za su haɗa kai su yi cincirindo su yi tarayya ba tare da an samu mai kwaɓa a cikin su ba, yana janyo mutuwar jama'a, yana janyo mace-mace, musibu suna bibiyar al'umma. Don wannan Allama Ibn al-Qayyim da Allama Ibn Uthaymeen suka hujja da cewa wato cakuɗeɗeniya maza da mata a cikin ababen hawa da kasuwanni yana janyo mutuwar fuji'a da mutuwar mutane lokaci guda da yawa at once. Saboda haka ya kamata 'yan fina-finan Hausa su ɗauki darasi, su komar da hankalinsu zuwa ga abin da ake gaya musu na gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Darasi na biyu da mu ɗauka cikin wannan labari a wannan batu shine halayyar 'yan adam. Kusan halin ɗan adam yana da tasiri, ko mu ce yana da ƙarfi cikin halayen Hausawa. Da yawa daga cikin miyagun ɗabi'u na mutane in ka zo cikin Hausawa za ka same su arha. Saboda me? Dan Bahaushe ya yi nisa wajen miyagun ayyuka da miyagun ɗabi'u. Zai wahala ka yi wata mu'amala da mutanenmu, ɗabi'ar Hausa Fulani, al'ummar Hausa Fulani, face ka samu waɗannan abubuwan na cin amana ga juna da rashin tunawa da wanda ya maka alkhairi. Wannan kuma mummunar ɗabi'a ce da ya kamata a ce mutanen mu sun ji tsoron Allah subhanahu wataala, sun tsarkake kansu da ita. Darasi na uku shine yadda kuɗi yake haɗa mutane fitina. Kuɗi suna haɗa mutane su raba mutane.
Kuɗi fitina ne idan aka ce an haɗu don neman wata ta duniya, ba Allah a ciki, kawai duniya ake so, to ta yiwa bayan an samu duniyar a zo a cece ku har ta kai ga ana kashe juna. Wannan ita ce duniya. Amma da a ce akan Allah aka haɗu wata ibada ko bauta, to kai zai haɗu. Matuƙar an haɗu akan sunna, za a ƙaunaci juna, za a so juna, wataƙila ma za a riƙa ɗaukar kuɗin ba su da wata daraja a riƙa ba juna, saboda me? Abin da aka haɗa kai ya fi kuɗin daraja. Amma inda aka haɗa kan saɓon Allah ko akan neman duniya ya zama an manta da Allah, to akan kuɗin ana iya yin komai. Darasi na uku za mu ɗauka a cikin wannan lamari shine fitinar da take samun shahararru. Kamar da shi da kansa ya labarta cewa shahararru suna fuskantar fitintunu. Musiba ce shahara, tabbas shahara musiba ce. Wanda bai san shahara ba shi ke zaton shahara a matsayin alkhairi, amma ba wani mutum da zai shahara face ka samu yana yin rayuwa biyu ne. Rayuwa ta farko rayuwa ta ƙarya, rayuwa ta biyu rayuwa ta haƙiƙa. Duka mutanen da ka shahara a wajen su suke ganin ka, ganin ka suke a wani yanayi kamar wani mala'ika. Suna ganin ka a wata sifa wacce wannan sifa ɗin sun zaci baka da wata rayuwa, baka da wata fuska bayan wannan. To amma kai ka san kana da rayuwa ta haƙiƙa wacce ta ci karo da abin da kake nuna jama'a. Tsakaninka da matanka da 'ya'yanka, maƙwabtanka suna ganin ka a yanayin da ba shi duniya take ganin ka. Musamman abin da yake faruwa a social media ko a cikin fina-finai, sai ka gama shiryawa, ka gama menene za ka fito, duk abin da kake ɗin nan tsara shi kake yi. Saɓanin rayuwarka ta yau da kullum za a iya ganin ka a kowane yanayi. Shi yasa waɗanda ke rayuwa ta shahara galibi sukan matse kansu, hatta tafiya ba sa iya sakin jiki sai tafiya inda kowa yake saki. Hatta motsinsu suna yi ƙoƙari su yi motsin da za a ce su ne su, ba sa iya motsi normal irin yadda kowa yake yi. Ba sa iya shiga inda suke so cikin kasuwanni, unguwanni, su tafi inda suka dama a abin hawa, mota ne ko mashin ne ko ƙasa ne ko su hau adaidaita, duk ba sa iya yi. Ba sa iya yi. Sun dinga ɓoye-ɓoye. Ba sa iya sakin jiki su sa kayan da gama garin mutane suke sawa. Dole suna so su sa wasu kaya masu tsada, su hau wasu motoci masu tsada, duk don su tsare mutuncinsu. Idan suka ƙi yin wannan kuma su haɗu da jarrabawa da ƙalubale daga mutane, a ce wane ya faɗo ya talauci, ka ga inda yake yawo daga shi sai kaza, ka gan shi a waje kaza. Duka waɗannan suna cikin musibar da shahara take jawo ɗan adam. Sau da yawa shahararru sukan kai wani mataki na shahara, a kai su matsayin da dama ba su kai ba, a riƙa cewa sun tara miliyoyi kaza, bayan kuma ba su tara waɗannan kuɗaɗen ba. To da ƙarshe su zo ba kuɗin, suna fama da wataƙila abin da za su ci, yunwa cikinsu tana cin su, amma wani yana sa ran sun ajiye miliyoyin kuɗi. Idan ya ga suna wata sana'a sai ya raina sana'ar da suke. Misali, tsohon ɗan fina-finan Hausa da ake cewa Ciroki, wanda shi ya ambace shi, shi Adamu Zango a cikin maganganunsa. Duk wanda ya san shi a haƙiƙa ba a cikin fina-finai ba ya san cewa yana yin wata sana'a, yana yawo akan Vespa bayan ya daina fina-finai, yana sayar da kunun aya, yana bin guri-guri ana siya ana ba shi kuɗi. Duk wanda ya san shi a haƙiƙa ya san haka ne. Amma wanda a fim ya san shi a baya, a shekarun baya, gani yake yi to yanzu ya samu kuɗi ya sha kwana yana rayuwa. To amma yanzu ba na ganin sa yana wannan yawo ɗin guri-guri majalisu yana sayar da wannan kunun aya. Ga dukkan alamu ya daina ya koma wata sana'a. To kaga wannan kaɗan ne daga cikin musibin da suke samun masu shahara. Lokacin da ka samu duniya, ka shahara a duniya, gani ake to kawai komai ka haye. Baka isa kai wata rayuwa ta yau da kullum ta 'yan adam ba ko wata sana'a ta yau da kullum ta 'yan adam, sai a riƙa ganin cewa kai wani ai ko ya samu taɓin hankali ko wani abu makamancin haka. Allah dai ya kyauta. Bayan wannan akwai darussa da yawa da za a iya ɗauka a cikin wannan al'amari. Daga cikin darussan da za mu ɗauka shine yadda social media ta maida mutane sun zama kamar 'yan gari ɗaya, 'yan unguwa ɗaya, kai 'yan gida ɗaya ma. Kai ka ce gaba ɗaya mutane an cakuɗe ne a wani gida guda ɗaya, kowa na ganin kowa. Misali yadda wannan social media take haɗa malamai da 'yan fina-finan Hausa. Babu alaƙa tsakanin ɗan fim da malamai kwata-kwata, sai caccakar juna da martani ga juna. Wanda gabanin zuwan social media malamai suna iya aika saƙo zuwa ga 'yan fim ba ma su san sun yi ba, sai dai mutanen unguwa su saurara su ce ai malam wane ya yi magana kan kaza. Sai idan ɗan fim ɗin yana unguwar ko wani nasa ya je ya gaya masa, ko in ya ci sa'a yana ɗan sauraron wa'azi ya ji a rediyo ko ya ci karo da abin a talabijin. Amma ta dalilin social media an gauraye tsakanin malamai da 'yan fim. Ana wa juna martani ta yadda kana yi za su gani, suna yi za ka gani. Duka wannan yana cikin abin da social media ta zo da shi yanzu. Wanda daga cikin wannan akwai yanda shahararru suka zama araha ga 'yan kallon su, saɓanin da da ake ganin su da tsada kamar wasu zaɓaɓɓun mutane, amma social media ta sa ana ganin su yau da kullum, ana ganin rayuwarsu ta yau da kullum a social media. Wanda kamar da shi Zango ya faɗa, wani abu ne da ya zama dole sai ka yi social media ɗin. In ba haka ba sai abin da ka manta da kai. To amma kuma haka musiba ne yana karya shahararru. Wannan bai taƙaita ga 'yan fim har malaman addinin musulunci. Malamin da kake jin kaset ɗinsa, kake jin shi kamar wani mala'ika. Wataƙila yau da gobe kana yawan ganin shirye-shiryensa a social media, kana iya jin darajarsa ta yi ƙasa sama da da. Malamin da a da wataƙila yana iya sakin kaset ɗin rediyo ne bayan an tace an yi karatu wataƙila a sati sau ɗaya. Amma yanzu yana iya yin program uku huɗu a abin nan a social media. Yana iya sakin shirye-shirye da waɗanda suka dace da waɗanda ba su dace ba. Saboda mai arhar hanyar ba da saƙon. Arhar hanyar ba da saƙon zai fito dandanan ya ba da ba tare da wani. Wataƙila yana kwance akan gadon matarsa ma yana iya shiryawa ya saki. To wannan ya sa bidiyoyin malamai suna yawa, maganganunsu yana yawa har ta kai ga ana iya raina ma malami ana ganin ya yi arha da yawa. Duk wannan yana ɗaya daga cikin sharrin social media.
Duka waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da za a iya hakaitowa a hasaso game da darussan da za a iya ɗauka game da abin da ya faru da Adam Zango. Daga ciki za mu fahimci cewa rayuwa ba ta da tabbas. A jiya Adam Zango yana nan mutum ne mai kuɗi, wa shahararre, ko da yanzu ma ana cewa yana da kuɗi, amma dai ba irin yadda ake jin sa a da ba. Ba shi ne wanda muka ji an ce ya ɗauki nauyin yara kimanin mutum nawa ba. Ya biya ko miliyan 40 ne ya biya wa yara da yawa kuɗin karatunsu. To amma yanzu gashi ya zama arha, yana abubuwa, kowa na tofa albarkacin bakinsa akan rayuwarsa. Ko ina kai bidiyon sa na yawo. Ba shakka wannan yana nuna maka wanda yake ajiya shine yana iya dawo kuma wataran ba shi ne shi ba. Kuma wannan kaɗan ne daga abin da zai iya samun ɗan adam a koda yaushe. Abin da ake nema idan jarraba ta samu mutum ya koma ga Allah, ko kuma mutane ku yi masa addu'a ta alkhairi, ku yi fatan Allah subhanahu wataala ya fitar da shi, kar ku masa izgili don kowa ba ku san ya goben ku za ta kasance ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.